Saboda haka mun yarda cewa mu Kano ta Kudu a zaɓen Abba fa kenan za mu ci zaɓen nan da akalla ƙuri'a 50,000 zuwa 100. Bambanci ba? Ya ce za a kai haka, na ce za a kai. Saboda haka abin da muke zato kawai cikin birni mun san kun musu fintinkau. Kano ta Kudu mun kada su, arewa duk yadda za ta zo ta me ya rage? Abba ya ci zaɓe. Yadda da ku ga ma lissafi ana ta yi kuna ce wani dogon turanci. Duk abin da Kano ta Arewa za ta yi, Kano ta Kudu sai ta kare. Ita kuma Kano ta Tsakiya kawai ta zo da result ɗinta kawai shi kenan aka ce Abba ya ci zaɓe. Abin da suka ɗora mana a can, Kano ta Kudu kawai sai ta zo ta rufe shi. Lokacin da hankali ya tashi ana cewa an rubuto mana ƙuri'a a Bichi, an rubuta ƙuri'a a Bichi, an yi kaza. Aka suka sake kira na. Distinguished, me kake, me ake ciki? Ka ji abin da Bichi aka yi? Sun rubuta ƙuri'a 20,000, sun bar mana 40,000, mu wai 20,000 muka samu. Ya kuka yi ku? Na ce masa ka bar su. Mu kuma daga Sumaila a wannan zaɓen naka mun ɗora musu mu ma 10,000. Saura nawa kenan? Ba saura 10 ba? Ɗan sauran wuraren ma na ce gabaki ɗaya mun gama. Da confidence muka dinga tafiya. Haka da muka taho ana cewa ba za a yi, ba za a ci, ai za su ƙwace mana zaɓe, za su yi kaza, za su yi kaza. A da na ci zaɓe ba ni na fara tafiya wajen shugaba Buhari ba. Na ce to dai ka san kai babanmu ne. Idan wayannan mutane da suka ce sunanka Habu na Habu, muka kaso bus ɗin daga can, sun gama shiri da 'yan sanda, tuni muka warware musu shirinsu. Dama ba na ce kuskuren dama ku bari, na ce dama ina cin wannan kujerar ta wata sadaka, ku bani da rigima Abuja. Suna sun hana mutane shiga Dala. Jagoran ya tambaye ni an hana mutane shiga Dala, na ce rabu da su. Muka yi mobilizing jami'an tsaro, ko muka sa ƙananan kaya, muka ce mu je, mu mun ba da lokaci, kuma na ce musu kafin mu shigo minti 15 dukkanin wanda yake wajen ya bar wajen, in ba haka ba yankan kunkurin bala. Wanda yake ciki suna bugowa suna gaya mana ya za a ƙwace su, ya za a ƙwace su. Kafin mu je mun yi magana da Abuja, an yi mobilizing soja sama da guda 100. Muna kallon su 'yan government house suka koma, babu zancen kwatar zaɓe. Haka da daddare muka sake gaya musu daga nan zuwa kaza ku faɗi sakamako bar nan. Daga Kano ta Kudun da muka tafi muka zo muka kwato ƙuri'ar cikin garin nan. Ita ko ba. To na yi wannan jawabi don jama'a ku sani cewa ba da sauƙi muka samu wannan nasarar ba, kuma a tsaye muke akan mu kare wannan nasara da muka samu. Kuma mu dama mayaƙa ne, mazaje ne. Ko wancan lokacin 2019, ai abin da ya faru har aka yi muku abin da aka yi, ai kawai dan dai Kano ta Kudu ce. Yanzu mutum ya gwada ma ya gani mana. Da haka chairman, kwantar da hankalinka, yanzu in Allah ya so ya yarda harka ta haɗu, komai kiliya. Na yi wannan dogon jawabi ne don mutane su sani. Saboda haka wannan gwamnati da muka kawo ta jihar Kano, ina so ku sani gwamnatin mu ce, kuma muna da ruwa da ita, kuma wanda duk ya taɓa ta mu ya taɓa. Tsakaninmu da shi za mu yi duk yadda za mu iya yi mu ga mun kare martabar abin da muka zaɓa. Kuma in Allah ya so ya yarda nan da kwana 100 dai aka yi ko ba za ka iya cewa wai ba za mu iya samun nasara ba. Kowa ya yi ƙoƙari, in Allah ya so ya yarda kowa zai dara a ƙarshen wannan lamarin. Ba za a fara lissafi ba sai an kai shekara 2 tukuna. Kada wanda ya zo ya ruɗa ka. To a ƙarshe ina so a sani cewa a shugaba, gaskiya mun yi wa shugabannin jam'iyya godiya da yawansu, wasu ma ba zan iya kiran sunansu ba. In sun zo suna complain, na ce kawai ku bari, ba ma wai sai mun zo ba, ku dai ku zo mu tafi, mu dai mun ɗaura amana, in Allah ya so ya yarda ba za a ga mu da ɓatawa ba. Haka muka yaƙin neman zaɓen mu, muka ci zaɓe. Yau kimanin mu ba mu kai ma kwana 100 ba, saura wajen kwana 12 mu cika kusan namu kwana 100 ɗin. Amma mun bujiro da abubuwa tun daga zaɓen mu da aka yi a wajen yaƙin neman zaɓen waye zai zama shugaban majalisa. Mun tsaya tsayin daka, mun tsaya tsayin daka Ganin sai an yi dimokuraɗiyya, domin mun sani idan aka kai ba a samu wanda za su ce a'a ba, wayannan mutanen ba mu san yadda za mu yi da su ba. Kuma alhamdulillah, yanzu 'yan arewa musamman suna kallo da mu suka dogara a cikin majalisa. An yi shugabanci, duk da ɓangaren da muka ɗauka ba mu samu nasara ba, amma jam'iyyar mu, duk da yadda ake kallon ba za ta ƙara sakonan ɗan gora ba, yau wannan jam'iyyar tamu a shugabancin majalisa, a nan muna da Rufai Sani Hanga, a can kuma muna da Ali Madaki. Wannan wani abu ne da yake nuna mun samu nasara. Bayan haka kuma, a cikin nasarorin nan da muka samu, ita wannan jam'iyya.